An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ووالذي نفسي بيده.
Na rantse da Allah wanda raina yake ikonsa.
نعم، لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده.
Ɗayanku ba zai cika mumini ba har sai na fi soyuwa zuwa gare shi daga mahaifinsa da ɗansa.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم وحدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
لا يؤمن أحدكم.
Ɗayanku ba zai cika mumini ba.
حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين.
Har sai na fi soyuwa zuwa gare shi daga mahaifinsa da ɗansa da mutane baki ɗaya.
باب.
Wannan shi ne ya haɗe wato ga baki ɗayan ƙauna. Irin son da ɗa yake wa mahaifinsa so ne na takarimi da ijlali da ganin girma da girmamawa. Son kuma da uba yake wa ɗansa so ne na tausayi da jin ƙai. Son kuma mutane baki ɗaya da suke yi wa junansu, wannan soyayya ce ta ma'amala ta ƙauna da soyayya. To duk suka waɗannan ƙaunace-ƙaunacen sai ka haɗa su baki ɗaya ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tasa kuma ya zama ta ninninka ta uban, ta ninninka ta ɗan, ta ninninka ta mutanen baki ɗaya. To sannan idan mutum ya tabbatar da wancananka, to zai ne zai zama haƙiƙanin mumini. Kuma yaya za a yi mutum ya sa kansa a mizani ya tabbatar da cewa wannan ƙaunar da soyayyar ta tabbata a gare shi? Shine fifita bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin sunnarsa da kuma nisata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hani gabaransa. Kamar yadda in mahaifi ne, in ya ce ka ba abu take a lokacin, in dai kana biyayya za ka bar abin da ya hana ka, in ya umarce ka za ka bi abin da ya umarce ka. Haka kuma idan ɗa ne uba yake so ya yi wa ɗansa, inda ɗaya ya zo ya maka shagwaba ya ce baba ko abu kaza nake so, dandanan za ka ji kayi masa ba tare da wani abu ba, so kake ka faranta masa. Ko kuma a'a, mutane ne da suke ƙaunar juna, suke soyayyar juna, suke aminta da juna, za ka yi musu wani abu take a wannan lokacin, to sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tasa ƙaunar da tasa soyayyar ta ninninka.
نعم. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Kaga wannan hadisin da muka karanta yanzu, ai ya zo a cikin kitabun Shifa. Wato shi littafin Ashifa, idan zai kawo muhalli shahidi da farko ina kawo Alƙur'ani, to sannan ya biyanta shi da hadisi. To da hadisin da Imamu na Alƙali ya zai biyanta da shi a cikin littafin Ashifa, to da littafin Buhari ne. Sai hadisin da ya zo a cikin Sahih Buhari. In kaga ya kawo wani hadisi, to ya laliba bai samu a cikin Sahih Buhari ba, to sai ya tafi Muslim. To saboda haka muke daɗa gode wa Allah cewa karatun da muka saka na Sahih Buhari zaɓi ne na Allah, cewa mun haɗe Ashifa ita ma tana ciki. Idan mun karanta Sahih Buhari, to kamar mun karanta Ashifa ɗin ne. Na'am.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Karato daga Anas bin Malikin, Allah ya dagare shi, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان.
Abubuwa guda uku wanda duk suka kasance a cikinsa, To haƙiƙa ya samu zaƙin imani.
نعم، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Na farko shine Allah da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama su kasance mafi soyuwa a gare shi fiye da waɗansunsu.
وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله.
Sannan idan wannan ta samu, sai ya zama bai so mutum ba sai dan Allah.
وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار.
Kuma ya komawa kafirci kamar yadda baya so a jefa shi a cikin wuta.
باب علامة الإيمان حب الأنصار.
Wannan babi kenan da yake bayanin yana daga cikin alamar imani ga mutum ya so sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 'yan asalin Madina. Me isa aka gabatar da su? Saboda su Ansaru, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu takura da shi da sabansa, to su ne suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hannu bibbiyu, suka girmama shi, suka taimake shi, suka taimaki sabai mahajirai waɗanda suka yi hijira zuwa gare su, suka fifita su fiye da suka fifita kansu, suka fifita komai nasu da dukiyarsu, suka yi isari, wanda har Alƙur'ani Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarinsu, ya jinjina musu, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuma daga nan ne addinin Musulunci ya ɗaukaka, ya bunƙasa, ya samu gata. To idan akwai wani mutum da za ka so shi, kamar yadda muka karanta a wannan hadisin, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillahi, to a cikin mutanen wanda za ka fara so, to shine hubbal ansar. Ka so mutum, ba ka so shi ba sai dan komai, sai dan Allah. To wanda yake a sahun farko, to shine hubbal ansari. Shi yasa shi Imam al-Bukhari, Allah ya da gare shi, kuma ina tafiya da shi daki daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ya maka bayanin wanda mutum ne za ka so shi dan Allah ɗin. To ya sa maka cewa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne a sahun farko, waɗanda kuma suke a sahun farko ɗin su ne Ansaru.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن عبد الله بن جبر قال سمعت أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
آية الإيمان حب الأنصار.
Alamar imani a jikin mutum shine son sahabai 'yan asalin Madina.
وآية النفاق بغض الأنصار.
Alamar munafinci shine ƙin sahabai 'yan asalin Madina. To kuma su ne zai haɗe wato muhajiran. Idan aka ambaci Ansaru, to shi kuma za ka kawo ƙiyasi cewa kuma har muhajiran. Idan ka ji kana, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, mutum ya ji ina ƙin wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi munafiki ne. Kuma Imamu na Maliku, Allah ya da gare shi, shi cewa yake yi ma duk wanda iji ina ƙin wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi kafiri ne. Saboda ya kafa hujja da faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya tsirar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne dan su fusatar da kafirai. To duk wanda ya ji cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fusata shi, to shi kafiri ne. Wannan babi kenan.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه وكان شهد بدرا وكان أحد النقباء ليلة العقبة.
Hakika Abdul Ubadat bin Samit, Allah ya dagare shi, ya kasance da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka halarci bai'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren Aqaba.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
وحوله عصابة من أصحابه.
A lokacin akwai kewaye da shi sabansa.
نعم، بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا.
Ta Lailatul Aqaba, to dare ne wato ayyamu tashrik, an yi sallah babba, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, to waɗannan su ne ake cewa ayyamu tashrik. To ɗaya ga sallah ɗin a Mina kenan. Aqaba ɗin guri ne a can Makka, a daidai ita Mina ɗin. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla da su Ansaru na farko cewa za su haɗa a wannan guri. Su Ansaru sun zo lokaci-lokaci, lokacin aikin haji, sun yi baya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko, sun yi mubaya'a da shi ta biyu. Duk da suka koma Madina suka yada lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya zama sun samu ƙaruwa, wanda a wannan lokaci sai ya zama adadinsu ya kai su 70 suka zo aikin haji da niyyar cewa za su yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka yi wurin haɗuwa cewa shine Akaba ɗin. To da lokacin ya yi da daddare, su alhazai an yi aikin haji kuma kowa jikinsa gajiya ta same shi, saboda haka a wannan lokacin bacci ina da daɗi. To sai da suka bari bacci ya lulluɓe sabon, ya lulluɓe mutane, to shine su kuma da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka dinga zare jiki suna tafiya Akaba ɗin, suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su biyu, da shi da Sayyidina Abbasu baffansa. Suka je su 70, sai suka same su. Daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai sabbafa Sayyidina Abbasu. To sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga yawansu sai ce, to abin da za a yi, kowane dangi daga cikinku su wakilta mutum ɗaya. Dama an san su Ansaru ko mutanen Madina a wannan lokacin Ausu ne da Hazaraju. To da suka kai 70, sai ce, to abin da za a yi, kowane dangi na gida daga cikinku to su ba da mutum ɗaya wakili. Sai ya zama an sami mutum 12, kowanne dangi suka fitar da shugabansu. To shine ai naƙibin. Abin da ake nufi da naƙibi shine shugaban ƙabila. To nuqaba'u kuma su ne wato waɗannan su 12n waɗanda suka haɗu, waɗanda za su yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu magana, Sayyidina Abbasu shine ya huɗu ba ya miƙe ya ce da su, to ga ɗan uwanmu, ko kuma ya ce ga ɗan ɗan uwanmu, mutanensa sun yanke shi, sun ƙi yin mu'amala da shi, sun azabtar da shi, sun nemi su fitar da shi. To ku kuma gashi ya ƙi cewa ba zai zauna a cikin mutanensa ba, ba zai zauna a cikin mutanen Makka ba, ya ce shi lallai zai yi hijira ya tafi zuwa gare ku. To shi ne nake so ne muku sharaɗi cewa idan kun ga cewa idan ya je Madina za ku taimake shi, za ku ƙarfafe shi, kuma za ku hana wani wanda duk zai isar da cuta a gare shi, za ku kare shi, kuma zai zama kun ba shi kyakkyawar kariya, to sai mu ƙyale shi ya tafi zuwa gare ku. Amma idan ba ku ba mu wannan tabbaci ba, ba za ku iya kare shi ba, ba za ku iya taimakonsa ba, to ku ƙyale shi a cikin garinsa, a cikin mahaifarsa. To shine sai ɗaya daga cikinsu ya tashi ya amsa cewa sun yarda da wannan sharaɗi, za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma za su kare shi gabaran duk wanda zai isar da wata cuta a gare shi, shi da mabiyansa. To a wannan lokacin ne kuma manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a da su, kamar yadda za mu karanta yanzu a ji. Ya ce, to ku yi mubaya'a da ni akan cewa ba za ku shirkanta wani abin tarayya ga Allah ba.
ولا تسرفوا.
Ba kuma za ku yi sata ba.
ولا تزنوا.
Ba za ku yi zina ba.
ولا تقتلوا أولادكم.
Ba kuma za ku kashe ‘ya'yanku ba.
ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم.
Ba kuma za ku zo da wata ƙarya da kuke ƙirƙirarta ba nan gaba gare ku. Wato an faɗi aidi saboda ita ce ƙarfin mutum, da ƙafa ita ce take biyo baya. Wato duk yanda za ka yi ina ikonka da mallakarka, to za ka yi akan cewa ba za ka ƙirƙiri ƙarya ba. Nan kuma an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da kalmar buhutanu, wato abin da ba a je ba a gani ba, a ƙirƙire shi, labarin ƙarya wanda duk wanda ya ji zai tada hankalinsa, shine buhutanu. Ai gashi a cikin Alƙur'ani, fa buhital lazi kafara. Diririca, idan mutum ya diririce ka kawo labarin ƙarya ka ƙirƙire shi, wanda duk mutumin da ya ji shi sai ya shiga tashin hankali. To shi ne ake cewa buhutanu. To kaga kenan yanzu abubuwan da 'yan zamani suke yi, a ƙirƙiri labarin ƙarya, a sassaƙa shi, a tura shi, a harba shi a social media, dandanan yanzu za ka ga an hargitsa mutane. To wannan ina daga cikin manya-manyan zunubai wanda bai kamata a samu wani mutum musulmi daga cikin, wato wanda yake musulmi, ya zama an same shi da wannan laifi ba. Ana ganin abin mai sauƙi ne, mutum ina ɗakinsa iga wani labari bai tantance shi ba, bai tabbatar da gaskiyarsa ba, shi ma ya harba shi, sai ya zama ina ɗakinsa a kwance a zaune ya janyo wa kansa idan abin da idan ya gamu da Allah zai gamu da Allah ina mai fushi a gare shi. Allah ya kiyashe mu.
ولا تعصوا في معروف.
Ba kuma za ku saba min a cikin abin da na umarce ku ba.
ومن وفى منكم فأجره على الله.
Duk wanda ya cika wannan sharaɗi, to ladanta ya tabbata ga Ubangiji.
ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له.
Wanda kuma ya aikata wani abu daga cikin waɗannan abubuwa, kuma aka kama shi aka tsayan masa da haddi a duniya, to wannan mai kankarar zunubi ce a gare shi. Idan sata mutum ya yi aka yanke masa hannunsa, to iyakacinsa kenan. Ko kuma zina mutum ya yi aka jefe shi ko aka yi masa bulala 100, to hukuncin iyakacinsa kenan, an masa kankarar zunubi.
ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله.
Wanda kuma ya aikata wani abu a cikin waɗannan abubuwa da aka hana shi, amma sai ya zama Allah ya suturta shi, ya rufa masa asiri, to wannan lamarinsa ina ga Ubangiji.
إن شاء عفا عنه.
Idan Allah ya so sai ya yi afuwa a gare shi.
وإن شاء عاقبه.
Idan kuma Allah ya so sai ya yi azaba a gare shi.
فبايعناه على ذلك.
Sai muka yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan sharaɗi.
باب.
Shine amfanin istighfari. Wanda ya aikata wani abu, wato ya zama Allah ya sirta shi, ya rufa masa asiri, to Allah mai afuwa ne, mai gafara ne, sai Allah ya yafe masa. Akwai lokacin da aka yi wanda zaƙin imanin yakan sa sabai wanda duk ya aikata wani abu ba wanda ya tsinkaye shi sai Allah, kuma sai ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya umarni a tsayan masa da haddi. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abin yayi yawa, to shine ya ce duk wanda ya aikata wani abu tsakaninsa da Allah, kada a sake zuwa a gaya masa, a nemi afuwa Allah, a nemi yafiyarsa, a nemi gafararsa, a je a yi ta istighfari. Amma wanda ya sakaci har aka hujja a kansa, to wannan kuma sai a tsaye da hukunci a kansa. To idan aka tsaye da hukunci a kansa, to wannan kafara ce a gare shi.
باب من الفرار
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa gujewa fitina tana daga cikin imani.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم.
Lokaci ya kusanta wanda zai zama mafificiyar dukiyar mutum musulmi sai ta kasance awakai ne ko dabbobi kamar shanu, kamar raƙuma, kamar wato tumakai, kamar awakai.
يتبع بها شعف الجبال.
Wanda zai dinga bibiyar gefen duwar watsu da su.
ومواقع القطر.
Da kuma guraren zubar ruwan sama. An san duk inda laima da danshi take, to a nan za a samu ciyawa. To shi kuma mutum makiyayi mai kiwo babu abin da ike so illa wurin da in ya kai dabbobinsa za su samu abinci.
يفر بدينه من الفتن.
Yana gudu da addininsa don gudun fadawa cikin fitina. Alaƙalla kai in baka yi hakan ba, to duk wata ƙungiya da kasancewa fitinanniya ce, to yi ƙoƙari ka zara jikinka daga cikinta in kana ciki. Idan kuma baka cikinta, to ka daɗa nisantar ta. Kada ya zama mutum yana jefa kansa cikin fitina. Wanda duk ya samu kansa a cikin fitina, to ya siya wa kansa bala'i da tashin hankalin rashin kwanciyar hankali, saboda fitinar ba za ta tsaya a kan waɗanda ike fitina ɗin ba, a'a, hatta shi ɗin ko hatta su ɗin da suka zama fitinannin, to fitina ba ta ƙyale su. Allah ya kiyashe mu.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أعلمكم بالله.
Babin bayanin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama: ni ne mafi sanin ku da Allah.
نعم. وأن المعرفة فعل القلب، لقول الله تعالى.
Kuma haƙiƙa sanin Allah ana yin sa ne a cikin zuciya, ba a baki ba. Ka fito kana ta nuna mutane kai na Allah ne, ba a nan abin yake ba. Sai dai aga tasirin tsoron Allah a jikinka. Shi tsoron Allah a zuciya yake, amma idan ya gyatso, to sai aga tasirinsa a jikinka, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki.
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا أمرهم من الأعمال ما يطيقون.
Idan zai umarci sahabansa da wani aiki, ina umarninsu ne da abin da za su yi aikata shi.
قالوا: إنا لسنا كهيئتك يا رسول
Sai sahabai suka ce: ya ma'aikin Allah, haƙiƙa mu ai ba kamar ka muke ba.
إن الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Ta ƙaƙa za mu daka ta taka? Saboda Allah ya ce in ma kai masa laifin ya yafe, in ma za ka yi masa laifin a gaba ma ya yafe. To mu kuma ba mu da wannan tabbas ɗin. Saboda haka muka tashi ayin aiki na ibada ga Allah, sai mun ninninka abin da kai kake yi.
فيغضب حتى يعرف الغضب في وجهه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fishi har dai a gane fusata a jikin fuska ta sa.
نعم. ثم يقول: إن أتقاكم وأعلمكم بالله أنا.
Sannan sai ya ce: hakika mafi sanin ku da Allah, mafi tsoron ku da Allah ni ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mutum sai dai iyakacin bakin ƙoƙarinsa, amma kada mutum ya yarda ya ƙure wa kansa gudu. Idan mutum ya ƙure wa kansa gudu, to gajiya zai yi. Idan kuma ya gaji, sai ya ajiye, sai ya daina. To shi kuwa ibada so ake yi idan ka ɗauka ya zama kana yi, kana yi, kana yi, kana yi har zuwa ƙarshen ajali. Kuma a cikin haka ne, cikin ikon Allah, sai ka ga kana ƙarawa, kana ƙarawa, kana ƙarawa, kana ƙarawa.
Maimakon kai baya, kai baya, kai baya, idan mutum yawanci ya ɗauki ibada kiki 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 kiki, to sai mutum ya dinga ƙasa ƙasa ƙasa. Amma idan mutum ya ƙara, ya fara da kaɗan kaɗan kaɗan, shi da kansa zai ga abin in ya zauna zai buƙaci ya ƙara ɗin. To haka imani yake, sai ƙaruwa yake yi kullum. To sai ya zama cikin yadda Allah da ikonsa mutum ya samu kansa da karamcin Allah, ya kai matsayin nasa inda ake so ya je.
باب من كره أن يعود في الكفر كما يكره أن يلقى في النار من الإيمان.
Babin bayanin cewa wanda yake kyamar ya koma kafirci kuma kamar yadda yake kyama a jefa shi a cikin wuta yana daga cikin imani.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان.
Abubuwa guda uku wanda duk suka kasance a cikinsa to ya samu zaƙin imani.
نعم. من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Duk wanda ya zama son Allah da son ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi soyuwa zuwa gare shi daga waɗansunsu, ya ji wannan ya tabbata a cikin zuciyarsa, shine na farko.
ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله.
Sannan kuma ya ji yana son mutum amma bai so shi ba sai dan Allah.
نعم. ومن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار.
Sannan na uku shine wanda yake kin komawa kafirci kamar yadda baya so a jefa shi a cikin wuta, ya ji haka, ya ji shi da kafirci faufau ya nisanta nisan mahudar rana da mafaɗar rana, to wannan shine haƙiƙanin mumini.
باب تفاضل أهل الإيمان في الأعمال.
Wannan babi kenan da yake bayanin fifiko mutane ya tabbata ne a cikin imani, wanda ya fika wanda ya fika tsoron Allah, wanda ya fika wanda ya fika imani da Allah.
حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
يدخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار.
‘Yan aljanna za su shiga cikin aljanna, ‘yan wuta ma za su shiga cikin wuta.
ثم يقول الله تعالى:
Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce da mala'ikunsa:
أخرجوا من النار من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان.
Ku fitar daga cikin wuta wanda duk a cikin zuciyarsa ya kasance akwai alama gwargwadon ƙwayar gadagi na imani a cikin zuciyarsa, to ko in kun same shi ku fito da shi daga cikin wutar jahannama.
فيخرجون قد اسودوا.
Sai a fito da su daga cikin wutar jahannama sun yi baƙiƙirin saboda sun ƙone kamar baƙin gawayi.
نعم. فيلقون في نهر الحياة أو الحياة شق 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 مالك.
Sai a jefa su a cikin wani ruwa da ake cewa da shi ruwan rayuwa.
نعم. فينبتون كما تنبت الحبة في جانب السيل.
Sai jikinsu ya ɓuɓɓugo, su ɓuɓɓugo idan aka jefa su a cikin wannan ruwan, saboda sun yi wanka, sai ya zama wannan baƙin nasu ya kau, wannan ƙandarewar da suka yi kuma jikinsu ya ci ko sun yi ɓulɓul, sai su ɓuɓɓugo kamar yadda wato bubu kuwa take fitowa.
نعم. ألم تر أنها تخرج.
Ita ce hibbatu.
نعم.
Bubu kuwa. Bahaushe ina cewa sammakon bubu kuwa. Ita wato bubu kuwa wata ciyawa ce da ruwan damuna na farko ya sauka tana riga kowace wato a ciyawa fitowa, tana riga kowace ciyawa fitowa. Amma kuma idan ta fito, wannan fitowa ita kenan.
Haka za ta tsaya. To sai kuma ragowar ciyayi sai su fito su fita kuzari, ita kuma sai ta yankwane, sai ta karye. To shi ne ake cewa sammakon bubu kuwa. Gashi ta riga kowace ciyawa fitowa, amma kuma ciyayi sun fito sun yi gaba sun batta.
ألم تر أنها تخرج صفراء ملتوية؟
Ba ka ganin ita bubu kuwa tana fitowa a yankwane tana yar ana?
قال وحدثنا عمرو الحياة وقال خردل من خير.
Maimakon min imanin, a tasar wayar min khairi.
حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد الأنصاري عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
بينما أنا نائم
yayin da ina rintsawa,
رأيت الناس يعرضون علي.
Sai na ga mutane ana bujuro da su izuwa gare ni.
وعليهم قمص.
Suna sanye da riguna.
نعم، منها ما يبلغ الثدي.
Daga cikinsu wani mutum rigarsa iyakacin nonansa kawai.
ومنها دون ذلك.
Waɗansu kuma rigan ma bata kai haka ba. Ana daman muna cikin babi ne da yake bayanin tafadulin imani. To kuma ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, an bijirar masa da mutane daga cikin al'ummarsa, wani yana sanye da riga bata kawo nonansa ba ma, wani kuma iyakacin ta rufe masa nonansa, wani kuma iyakacin ta ciki, wani iyakacin ta gwiwa, wani kuma iyakacin ta ƙaurinsa. To.
وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره.
Sai aka bijirar man da Umar bin Haddabi, Allah ya da gare shi, ina sanye da riga ina janta a ƙasa. Shi ta yi masa yawa ma, ina tafiya hajjan ƙasa take yi.
قالوا: وما أولت ذلك يا رسول الله؟
Sai sahabbai suka tambaye suka ce, me ka fassara wannan mafarkin naka ya ma'aikin Allah?
قال: الدين.
Ya ce ƙarfin addinin Umar bin al-Khattab ne. Kaga wanda ici zarafinsa, to da shi da shugaba sallallahu alaihi wasallam kenan ko? Dan a cikin sahabban sun fi daren masa, ba ka masa da shi da sayyidina Abubakar. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga abin da Allah ya nuna masa. To kaga wanda ya ce Sayyidina Umar ba na gari ba ne, to da Allah yake da ma'aikin Allah yake. Allah ya kiyashe mu.
باب الحياء، باب الحياء من الإيمان.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa kunya tana daga cikin imani. Ina biya da bi ne da abin daki daki. Za ku ga daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. An fita da maganar tafaduli a cikin ayyuka. Ba wanda zai ce ya fi ka sai wanda ya fi ka aikin alheri. Ba wanda zai ce ya fi ka sai wanda ya fi ka imani. To daga ayyukan alherin
الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta wajen wani mutum daga cikin sahabbansa 'yan asalin Madina.
وهو يعظ أخاه في الحياء.
Yana wa ɗan uwansa wa'azi akan kunya, yana cewa ka rage kunyarka, kai kunya ta yi yawa. In haka ne sai mutane su dinga cuta, ka dinga nunawa kai ma tsagera ne.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ƙyale shi.
فإن الحياء من الإيمان.
Hakika ita kunya tana daga cikin imani. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza lam tastahi fasna ma shi ita. Ita kunyar ai Allah ne a sahun farko wanda za a fara jin kunya. Idan kana jin kunya Allah ba za ka saba masa ba. Duk wanda kaga ya saba wa Allah sai da rashin kunyarsa ga Allah ta bayyana, bai ji kunya Allah ba sannan zai saba masa. Amma da a lokacin da mutum zai saba wa Allah ya ji kunya Allah ba zai saba masa ba. To gwargwadon kunyarka, gwargwadon nisanka Gabarin munanan ayyuka. Kuma kunyar ita ce za ta janyo mutum ya ƙi aikata abin da in ya aikata shi zai ji kunya a kunyata shi a unguwarsu, zai ji kunya a cikin iyalansa, a ce idan aka ce wane ne ya aikata wannan, to zai ji kunya a ce iyalansa sun ji. To idan da kunya, to sai a zauna lafiya. Amma idan ba kunya, to shine kuma sai ga iyazu billahi ana aikata abubuwan duk da ba su dace ba. Wannan babi kenan.
وإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو روح الحرمي ابن عمارة قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد قال سمعت أبي يحدث عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله.
An umarce ni na yaƙi mutane har sai sun shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
وأن محمدا رسول الله.
Kuma hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne.
ويقيموا الصلاة.
Kuma su tsaye da sallah.
ويؤتوا الزكاة.
Su ba da zakka.
وإن فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم.
Idan suka aikata waɗannan abubuwa, to sun kiyaye jinanansu daga gare ni, sun kiyaye dukiyoyinsu daga gare ni.
إلا بحق الإسلام.
Sai da haƙƙin musulunci, zakka ce bai bayar ba, to a je a karɓa da ƙarfi. Kuma wani abu ya saɓa daga cikin abubuwan da aka hana shi, to a tsayan masa da haddi.
وحسابهم على الله.
Amma sakamakonsa, abin da ya ɓuya, to ina ga Ubangiji.
باب من قال إن الإيمان هو العمل بقول الله تعالى: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wannan babi kenan da yake bayanin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yawa cikin wannan aya. Ya kawo wannan ne saboda akwai masu cewa ai imani kawai a cikin zuciya ike, wanda farkon buɗe karatunmu mun karanta a innamal a'mal binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Suka ce ai idan kai niyyar ma ta isar maka. To kuma ga abin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake faɗa cewa a'a, sai ka haɗa biyu, ka yi niyyar, ka yi aikin. Kada ka zama kamar yadda waɗansu suke fassara niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Akwai wani daga cikin mutanenmu a lokacin ƙuruciya, sai a ce a tashi a tafi zikiri. Lokacin zikiri ya yi, sai ce to ai shi ya yi niyya zuwa zikirin, saboda ku tafi wajen zikirinku, amma niyyatul mu'min khairun min amalihi, shi ya yi niyya zuwa zikirin amma ba zai je ba, zai zaman sa a gida, ko kuma ku tafi. Amma ya ce ya fi waɗanda suka je ɗin lada. To kamar yanzu ake haka mutanen zamani suke yin wato tawilin magana, ai sai ka haɗa biyu, sai an samu niyya, sannan sai an samu aiki. Amma kai niyyar ba kai aiki ba, to ba magana. So ka yi niyyar kuma ka yi aikin. Saboda ne saboda ga wannan aya da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ke mana bayaninta cewa za a shiga aljanna ne saboda irin ayyuka na alheri da mutum ya aikata su a nan duniya.
وقال عدة من أهل
Kuma ai irin wannan ma ta faru ga sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa tun kafin ma mutum ɗan adam ya fito duniya ake rubutawa ina cikin cikin mahaifiyarsa, ko musulmi ne ko kafiri, shaƙiyin aw sa'idun. Sai sahabai suka ce, to in haka ne ya ma'aikin Allah, to kowa ya zauna manyacen take, kada ya zama ya aikin alheri. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku ta yin ayyukan alheri, Kowa Allah zai hore masa abin da aka halicce saboda shi. Idan mutum Allah ya kaddara ɗan wutan ne, to duk yanda yayi ya so ya aikin alheri sai ya kasa, sai wancan aikin zai yi. Wanda kuma Allah ya hore masa muminin ne, to zai ta ƙoƙarin aikin ibadar. Idan ma ya ƙoƙarin saɓawa Allah ɗin, sai kaga ya sami ina daga Allah, Allah ya kare shi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku dai ku yi ta ƙoƙarin tafiya zuwa ga Allah da yin ibada a gare shi da safiya da yammaci, a haka to sai ya zama kun samu karamcin Allah da falalar Allah.
نعم. وقال عدة من أهل العلم.
Waɗansu adadi masu yawa daga cikin malamai suka ce,
نعم، في قوله تعالى: وربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Suka fassara wannan aya da cewa shine faɗin la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato gwargwadon yawan zikirin lahi, hailala da mutum yake yi, to gwargwadon kusancinsa da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Duk abin da zaka nemi kusanci da shi zuwa Allah, to babu kamar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وقال لمثل هذا فليعمل العاملون.
Haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce.
نعم. حدثنا أحمد بن موسى وموسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
سئل أي العمل أفضل؟
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi wanne aiki ne ya fi fifiko a cikin musulunci.
فقال: إيمان بالله ورسوله.
Sai ya ce yin imani da Allah da ma'aikinsa.
ثم قيل أنا قيل ثم ماذا؟
Sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan wannan abu ne zai biyo baya?
قال: الجهاد في سبيل الله.
Sai ya ce yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah.
نعم. قيل ثم ماذا؟
Sai aka sake tambayarsa aka ce sannan me?
قال: حج مبرور.
Sai ya ce aikin haji wanda aka yi wa Allah biyayya a cikinsa irin da Allah ya ce a yi haka aka yi shi.
باب إذا لم يكن الإسلام على الحقيقة وكان على الاستسلام أو الخوف من القتل، لقوله تعالى: قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا.
Wannan babi kenan da yake bayani idan musulunci ya kasance akan haƙiƙa ko kuma bai kasance akan haƙiƙa ba, ya zama musulunci ne na miƙa wuya, na saranda. An zo an ritsa mutum da kan sakali sai ce la ilaha illallah, ya miƙa kai. Na'am.
من القتل، لقوله تعالى: قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا، فإذا كان على الحقيقة فهو على قوله جل ذكره.
Idan kuma ya kasance akan haƙiƙa ne, to ina kan faɗin Allah maɗaukakin sarki.
نعم. إن الدين عند الله الإسلام. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عامر بن سعيد بن أبي وقاص عن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهطا.
Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba waɗansu jama'a wata kyauta.
وسعد جالس.
Kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas yana zaune.
نعم. فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale wani mutum bai ba shi kyauta ba.
هو أعجبهم إلي.
Wannan mutumin kuma ji shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi kuma ya fi ƙayatar da shi.
نعم. وقلت: يا رسول الله، ما لك عن فلان؟
Sai na ce, ya ma'aikin Allah, me isa baka ba wani kyauta ba?
نعم. ووالله إني
Wallahi haƙiƙa ni ina ganin sa mumini ne.
فقال: أو مسلم؟
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko dai musulmi?
فسكت قليلا.
Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sai ya ɗan shiru lokaci ƙanƙani.
نعم. ثم غلبني ما أعلم منه.
Sannan abin da na sani ga wannan mutum ya rinjaye ni.
نعم. وقلت بمقالتي.
Sai na sake maimaita magana ta cewa ya ma'aikin Allah, wane fa mumini ne.
نعم. ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. وعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya maimaita wannan magana ta sa.
ثم قال: يا سعد، إني لأعطي الرجل، نعم، وغيره أحب إلي منه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Sa'adu, hakika ni ina ba mutum kyauta, amma waninsa wanda ban bashi wannan kyautar ba shine ya fi soyuwa zuwa gare ni.
خشية أن يكبه الله في النار.
Na bashi wannan kyauta ne dan na janyo shi zuwa gare ni ya musulunta, dan idan bai musulunta ba Allah zai kifa shi a cikin wutar jahannama.
ورواه يونس وسالم ومعمر وابن أخي الزهري عن، نعم، عن الزهري. باب.
Kaga a nan kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa da Sa'ad ibn Abi Waqqas abin da yake zaton. Amma kuma gyaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi masa shine da ya ce da shi mumini. Ya nuna masa cewa a'a, ina nan dai a musulmi, bai kai matsayin mumini ba. Amma kuma abin da ya zata ɗin na musuluncin nasa to ya tabbata, amma shi isa ma bai ba shi kyautar ba, ina ganin shi ya samu. Waɗancan kuwa da aka ba su kyautar ba su samu ba, so ake a janyo su su musulunta, dan idan aka ƙyale su, su wuta jahannama za su faɗa in dai ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan kuwa da aka ƙyale shi, shi ya musulunta, ya imani da Allah, ya musulunta, ya yadda da Allah, ya yadda da ma'aikin Allah a matsayin musulmi.
باب إفشاء السلام من الإسلام.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa yaɗa sallama ina daga cikin ayyukan addinin musulunci.
وقال عمار.
Ammar bin Yasirin ya ce,
ثلاث من جمعهن فقد جمع الإيمان.
Abubuwa guda uku wanda duk ya tattara su a tare da shi ya tattara imani.
نعم. الإمساك من نفسك.
Ka yi wa kanka nasiha, ka yi wa kanka adalci. Duk abin da za ka ɗauka na ibada, to ɗauki abin da za ka iya, saboda ita kan taka tana da haƙƙi a kanka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani, idan ka yana da haƙƙi a kanka. Idan ka ji bacci ya buƙaci ya bacci, ba shaƙinsa ka kwanta ka yi bacci. Gaɓoɓinka suna da haƙƙi a tare da kai, idan suka yi aiki suka gaji, ka ba su haƙƙinsu su huta. Saboda haka duk aikin da za ka ɗauka na ibada, ɗauki abin da za ka iya. In kana jin bacci, kwanta ka yi bacci. In kuma ka gaji, zauna ka huta.
وبذل السلام للعالم.
Kuma da yaɗa sallama ga duk wanda ka san shi.
نعم. والإنفاق.
Shine wato alam, kowa da kowa kenan. Da wanda ka san shi da wanda ma baka sani ba, shine alam. Da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kowa da kowa, salamu alaikum, salamu alaikum.
والإنفاق من الإقتال.
Da kuma ciyarwa a lokacin ƙauro, lokacin da babu abinci, a yi ƙoƙari a ciyar. Ta nan ne aka ce talaka wanda zai fita ya nemo abin da za a ci a gidansa ya kai ya samu da kyar, ya je ya ci da iyalinsa, ya fi lada. Saboda wannan hadisin, wanda ya je sai da kyar ya samu, kuma ya bakin ƙoƙarinsa ya je ya ciyar da iyalinsa, to saboda wahalar gwagwarmaya, wahalar gwagwarmaya shine wato yawan lada ɗin. Kamar misalin zuwa masallaci ne, wanda ya fi ka yawan tattaki to ya fi ka yawan lada.
حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن أبي حليم أبي الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
أي الإسلام خير؟
Wanne aiki ne ya fi fifiko a cikin musulunci?
قال: تطعم الطعام.
Ya ce ka ciyar da abinci. Kaga anan kuma sai aka fara gabatar da ciyar da abinci. Wato duk tambayar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana duban yanayi ne da a wannan lokacin ake a cikinsa. Shi yasa sai ka ji wannan hadisin ya gabatar da wannan. To a wannan lokacin shine aka fi buƙata. Wannan kuma ya tambaye shi, sai ka ji a wannan lokacin shi kuma ga amsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. To shi isa wato su shehunan ɗariƙa masu tarbiyya ta muridai tafiya zuwa Allah, yawanci su ma koyi suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka tambaye su wani abu, to suna duban yanayin zamanin da ake ciki da kuma yanayin al'ummar da suke a wannan lokacin, to sai su ba da amsa. Yanzu da za ka tambaye mutum, in dai masani ne, menene ya fi kamata wanda za a samu lada a wannan lokacin, to wannan hadisin zai kawo ciyar da abinci. Saboda ne saboda yanzu mutane abin da suka fi buƙata abincin.
وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف.
Kuma ka karanta sallama ga duk wanda ka sani da wanda baka sani ba, shine alam ɗin.
باب كفران العشير وكفر دون كفر فيه، عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan babi kenan wanda yake bayanin butulci, shine kufranil ashiri, butulcewa miji, mata kenan, a butulcewa miji, da kuma kufurin duni kufurin, kafirci wanda bai kai matsayin kafircewa da Allah ba.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء.
An nuna min wutar jahannama, sai na ga mafi yawan cikinta mata ne.
يكفرن.
Saboda suna yin butulci. Wannan shine kufurin duna kufurin, kafirci wanda bai kai kafircewa da Allah ba. To shine Bahaushe yake cewa butulci.
يكفرن بالله.
Sai aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallama, shin kafircewa Allah suke yi su matan wanda ya kai su kuma suka shiga cikin wata jahannama?
قال: يكفرن العشيرة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, butulcewa miji suke yi.
ويكفرن الإحسان.
Kuma suna butulcewa kyautayi, kyautatawa.
لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا.
Idan ka kyautata wa ɗaya su, matuƙar zaman ka da ita a tsawon zamani kana kyautata mata, to rana ɗaya, lokaci ɗaya, idan ta ga abin da bata so ba daga gare ka,
قالت: ما رأيت منك خيرا قط.
sai ta ce ban taɓa ganin alheri daga gare ka ba. Ɗabi'a ce ta mata. Kullum za ka iya bakin gwargwadon ikonka, amma lokaci guda idan aka buƙata ba ka yi ba, to sai a ce duk tsawon zamanmu da kai dama haka kake mun, duk sanda na ce kai mun kaza sai ka ƙi, to ni me kake yin ma? Tun da na zo gidan nan a haka nake, bayan da za ka yi min abin da nake so. In ka ga kaya a wani abu kai kake so da kanka, amma ba abin da nake so ba. To wannan ana janyo hankalinmu ne don mu dinga janyo hankalin matan kada su zama sun fada cikin wannan wato mummunar rami. Kai kuma idan ka samu hakan, kada ka diririce, sai ka haƙura. Saboda ne saboda ɗabi'arsu ce, halitta ce, haka Allah ya halicce su, haka Allah ya halicce su. Ita mace tana saurin mance kyautayi, isa ne, kuma ba ta mance ɓata matan da kai.
Duk tsawon shekara in ka ɓata mata, to tana riƙe da shi, ko za a shekara na ba za ta mance ba. Amma in ka kyautata mata, daga sanda ka kyautata mata an yi an gama, ta mance. In kuma ka ce za ka tuna mata, sai zama tashin hankali. Sai ta ce, "A gori kake mu?" Sai ya zama gori.
باب المعاصي من أمر الجاهلية ولا يكفر صاحبها.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa saɓan Allah lamari ne daga cikin al'amuran jahiliya, amma mai aikata saɓan Allah ba zai zama kafiri ba, sai dai ya zama asi. Duk saɓan da za ka yi wa Allah, mutum ba zai zama kafiri ba, sai dai in ka ga mutum ya zama kafiri to shirka yi. Allah kiyashe mu.
لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنك امرؤ فيك جاهلية.
Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai dai mutum ne wanda har yanzu akwai lamarin jahiliya a tare da kai.
وقول الله تعالى.
Da kuma bayanin faɗin Allah maɗaukakin sarki.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن واصل عن الأحدب عن المعرور بن سويد قال: لقيت أبا ذر بالربذة.
Na gamu da Abu Zarran Arabza, sunan wani gari ne.
وعليه حلة.
Ina sanye da wasu kayan ado.
وعلى غلامه حلة.
Kuma ga yaransa mai masa hidima, shi ma ina sanye da kayan ado irinsa, sun yi asin da asin.
فسألته عن ذلك.
Sai na tambaye shi kaka haka, maimakon kai kayan ka su fi tsada, na yaron gidanka kuma ya zama ƙasa, sai ya zama ka sa kaya masu tsada, shi ma ya sa kaya masu tsada.
فقال: إني سامحت رجلا.
Sai ya ce, ai dalili a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi zagegeniya da wani mutum, ya zazzage shi.
فعيرته
Bi ummihi, sai ya ci mutuncinsa da mahaifiyarsa. Shi Abu Zarrin ɗin ya zazzage shi, ma ya zama ya kama zagin bai tsaya a kansa ba har sai da ya ci mutuncin mahaifiyarsa, kuma hadiminsa ne, ko bawansa ne ko yaron gidansa, ya yi masa ba daidai ba, shi ne ya dira a kansa ya cici zarafinsa.
فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni:
يا أبا ذر، عيرته بأمه.
Ya Aba Zarrin, kaka za ka ci mutuncinsa da mahaifiyarsa?
إنك امرؤ فيك جاهلية.
Har dai yanzu kai kana cikin lamarin jahiliya, akwai alamar jahiliya tare da kai.
إخوانكم خولكم.
Ai ‘yan uwanku ‘yan adam su ne kewaye da ku, suke muku hidima.
جعلهم الله تحت أيديكم.
Allah ya sanya su ne a ƙarƙashin ku, ba don kun fi su ba. Inda kuke da yatsu biyar haka suke da yatsu biyar, ba ka fi su da ƙarin ɗaya ba. In ma ya zama ka fi su da ƙarin ɗayan, kai sai ya zama aibu ne tare da kai.
ومن كان أخوه تحت يده.
Duk wanda ɗan uwansa ɗan adam ya kasance a ƙarƙashinsa,
فليطعمه مما يأكل.
to ya ciyar da shi daga cikin irin abincin da yake ci. Kai zama abincin mai gida daban, abincin yaron gida daban.
وليلبسه مما يلبس.
Kuma ya tufasantar da shi irin tufar da yake ɗaurawa. In ka sa kaya masu tsada, to alamar sakai ma a ga yaron gidanka ko yaron kantinka ya sa kaya masu tsada.
ولا تكلفوهم ما يغلبهم.
Kuma kada ku kallafa musu aikin da zai rinjaya su su kasa.
وإن كلفتموهم فأعينوهم.
Idan kuma kun kallafa musu aikin da ya fi ƙarfinsu, to ku taimaka musu, ku sa musu hannu a cikinsa. Alhamdulillah.